Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da shan ruwa, barkamu da shagulgullan sallah. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma maimaita mana wata shekara. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin Allah Ɗaya Gari Bamban. Shirin da ke zantawa a kan rayuwar Hausawa a ƙasashen waje. A cikin iyawar Allah, a wannan satin shirin Allah Ɗaya Gari Bamban zai zanta ne da wani bawan Allah wanda ya zama na wani tsawon lokaci a ƙasar Malaysia. Ga yanda tattaunawa mu ta kasance da shi.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Nafi'u Aminu, ni haifaffen a garin Gusau ne. A garin Gusau aka haife ni kuma a can na tashi. Na yi karatu na primary da secondary a cikin jihar Zamfara. Na je jami'a nan, na fara Usman Dan Fodiyo, daga bisani sai na wuce India. Na yi karatun digiri na na farko. So bayan na dawo wani ƙara koma na yi karatu digiri na biyu. Sai na dawo sai na fara aiki da Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo University Sokoto. So daga bisani dama a matsayin na na malami, su akwai buƙatar in je in ƙara faɗaɗa ilimi na. So Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo University Sokoto sai ta ƙara bayan dama, sai na je Malaysia inda na yi karatu na digiri na uku kenan wanda ake ce mai PhD. So a taƙaice, a takaicen bayanin na kenan.
To, Dr. Nafi'u, za mu yi magana ne game da abin da ya shafi rayuwar da kai a ƙasar Malaysia.
Haka.
Ya rayuwa ta kasance a ƙasar Malaysia, duk da ke ka gaya mana cewa Jami'ar Usmanu Dan Fodio ta ɗauki nauyin ka tafi? To, za mu so mu ji yadda tafiyar ta kasance, kamar daga nan Sokoto jirgi ka shiga ka je kai tsaye, ko kuma daga nan Legas ka tashi, ko ya tafiyar ta kasance?
Eh, to alhamdulillah, lalle tafiya na ta farko zuwa Malaysia ko Egypt Airline ne na shiga. Egypt Airline na shiga, muka yi transit a Cairo, daga nan kuma sai muka sauka a babban birnin ita Malaysia ɗin wanda ake ce ma Kuala Lumpur. Lalle.
A cikin babban birnin Malaysia kenan kuka sauka. Da daddare kuka sauka ko da rana?
Lalle mun sauka ina ga wuraren asuba haka. Ko da muka sauka gari bai da wayewa ba. So amma dai kayan mu gama process na checking kayan mu da kuma ainihin wannan immigration process ɗin, su haske ya fito. So daga ainihin nan babban birnin wanda ake cewa Kuala Lumpur, a ainihin ba nan ne jami'ar da zan tafi ba. Jami'ar da zan tafi ita ce tana a Penang. A Penang shi ma akwai ɗan jayawa, wani island ne a cikin Malaysia ɗin. So bayan na gama wancan process ɗin na fito a airport, sai kuma sai muka je domestic wing, sai na shiga wani jirgin again wanda ya kai ni ainihin can garin da zan yi karatun, Penang kenan.
Kuna sauraron shirin Allah Ɗaya Gari Bamban tare da
Umar Ahmad Baffa.
To, ya kaga garin Penang idan ka kwatanta shi da sauran wuraren da ka saba zuwa, da yake kana da ilimi a wurare da ka ɗan yi karatu, ya za ka kwatanta wannan garin da wasu garuruwa da ka tafi?
A gaskiya Penang yana ɗaya cikin manyan garuruwa a ainihin na ita Malaysia, kamar ma ƙiyasi ko zai zo na biyu ko na uku tsakanin haka, yana suna ɗan swinging da shi da wani abin nan wani garin, amma dai babban gari ne, island ne wanda ya ci gaba, yana tarihi sosai tun lokacin da ainihin lokacin da Turawa ke mulkin mallaka a ƙasa, ina ga sun yi base, ma'ana sun zauna a garin sosai. Su yana iya cikin garuruwa na farko wayanda suka samu ci gaba a Malaysia. Sannan mahi rinjaye ƙabilar 'yan Malaysia da ke zama a wannan gari ƙabilar Chinese ne. So yadda muka san Chinese da azama wurin kasuwanci da sauran ayyuka na yau da kullum, su lalle za mu yi tunanin kila ci gaba su. Gaskiya gari ne wanda ya ci gaba, kusan duk abin da ake nema a babban birnin jiha da sorry babban birni na ƙasa, shi kanshi wannan gari na Penang yana da shi. So babban gari ne, gaskiya yana da cikin manyan garuruwa na duniya waɗanda zan iya cewa na tafi.
To alhamdulillah, kasancewar ka malami a jami'a kuma kai wannan tafiyar, kuma ka ji wata jami'a ne inda ake karantarwa.
Haka.
Wani irin yanayi ka gani nasu na karantarwa wanda kake ganin cewa kamar ya bambanta da naku? Akwai wani bambanci?
Yawa, to alhamdulillah, da yake karatun da na je yi karatu ne digiri na uku, kuma research mode ne, ma'ana duk mayancin karatun ya ta'allaka ne ga gehe na bincike. So tsari na isko gaskiya a can tsari ne mai kyau. Bambanci na farko da zan ce na gani shine yanda su gwamnatin ƙasar Malaysia ɗin take azama ko take ba ilimi fifiko ƙwarai. Aka ba shi ilimi na kulawa ta musamman. Zan da jami'a da na je jami'a ce ta gwamnatin tarayya, kuma public university ce, su jami'a ce ta gwamnati. So yanda na san jami'o'inmu na nan na gwamnati, so gaskiya an haɗa can akwai bambanci ƙwarai. Bambancin ma da zan iya kawo wanda kila kowa zai iya kasa ya yi nashi judgment shine a nan Najeriya dukkanin wanda yanda mutane mahiyar suka zato shine jami'o'i na private sun fi samun kulawa ko sun yi ci gaba bisa ga jami'o'i na gwamnati, saboda su masu halin da shuni ke da su, so ana ba su kulawa da ta dace. Za a ga akwai ɗakuna na karatu na zamani, akwai wuraren baccin ɗalibai masu kyau, akwai harkokin jirga-jirga masu kyau. So da na je Malaysia sai na ga kusan haka ne, don hakan ya ma zo tun daga airport. Lokacin da nake process na ainihin immigration da zan shiga ƙasar, daga cikin da takardun da shi officer, immigration officer ya ce na shi ne ainihin offer of admission ɗita. Da ya duba ya kai USM, ainihin sunan jami'a University of Science Malaysia, USM ake ce mata kai ta. Ya ce kai gaskiya ce na yi sa, ya ce wannan jami'a ce mai kyau kuma ko su da 'yan ƙasa suna competing zuwa ga jami'a. To tun nan na san alhamdulillah na shigo da ƙafar dama. So gaskiya gehe bambanci zan ce akwai bambanci wanda ba ma san zai kesta shi ba. Jami'a ce gaskiya wadda ta ci gaba sosai, wadda komi nata gari guda ne, kuma komi na kowane ɓangare na jami'a yana da kulawa da ta dace. Gehen ainihin ɗakuna na karatu in ka shiga, ba irin namu ba ne na nan wanda za ka ga akwai cunkoso. Gaskiya nasu wasu za ka ma iya haɗa su kamar irin ɗakuna na manya-manyan taruka na gwamnati, haka za ka iya alaƙanta ɗakunan karatu na nan. Sannan suna amfani da na'urori na zamani wurin karantarwa, inda su can ba su da matsalar wuta. Sannan a gehe na jirga-jirga, jami'a akwai jirga-jirga tsari mai kyau, akwai bus enough wanda duk inda za ka je a cikin lungu da saƙo cikin jami'an nan bus za ta kai ka. Kuma wannan jirga-jirga ta cikin jami'a kyauta ne, ba ka ma biyan ko sisi, za a kai ka duk inda kake so. Iyaka kawai ka tsaya bus stop, bus ɗin tana zuwa, ina ga every after 5 minutes wata bus na zuwa, sai ka shiga wadda kake buƙata mai lambar da inda za ka je sai ka je. So gehe kuma na ainihin ɗakunan kwana, shi kan shi gaskiya ya inganta sosai. Ba irin wannan cunkoso da mun ka saba gani a nan jami'in mu nan, saboda mutum biyu ne ina ga ake sa ɗaki. Ba za ka ga ɗaki wanda ya wuce mutum biyu ba. Kowa yana da gadon shi, kowa yana da wardrobe ɗin shi, suna da toilet toilet ɗinsu masu kyau wadatattu, kuma ana ba da kulawa ta musamman. Su gaskiya alhamdulillah a tsarin karatunsu yana da kyau, kuma na yi farin ciki kuma yana alfaharin da na yi karatu a wannan wuri.
Shirin Allah ɗaya gari bamban, za mu tafi hutun rabin lokaci.
Ku jira mu. Ku ci gaba da sauraron
Shirin Allah ɗaya gari bamban.
Kaɗan daga cikin kiɗin gargajiyar ƙasar Malaysia. To, Dokta, bari mu yi duba game da abin da ya shafi abinci. Ka yi zama a wasu ƙasashe, na san dole ka fuskanci wasu abubuwa wanda yana yiwa ita wannan tafiyar ka shirya mata ko ka yi wasu dabaru irin wanda aka saba yi.
Shin ya ka tsinci kanka game da abin da ya shafi yanayin abincin su? Ka ji shi babu matsala kamar irin namu ne, ko kuma sai da ka tsaya kamin ka saba da sauransu?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, a lalle ina ɗan da experience, ba shi ba ne fita ta mai tsawo a ƙasashen waje. Na yi zama na yi karatun digiri na na ɗaya da na biyu a India, su ina da wannan experience. Bayan shi ma haka na je irin su Saudi Arabia da Egypt haka da sauransu. So ina ɗan da experience na abinci na ƙasashen waje. So game da wannan experience ɗin, abin da mutum zai buƙata irin ɗan flavor na gida shine kamin in je matata ta mun tanadi na yaji haka, yanda dai aka ɗan irin wanda mai guzuri na tafiya yake ɗan da ɗan ina ga magi haka irin namu, idan ko da wata buƙatar ta zo ta in ɗan sa in sa. So alhamdulillah, gaskiya na je na suna da abinci kala-kala, amma dai mahi rinjaye su ma nau'i na shinkafa. So inda aka samu bambanci shine kaloli na miyoyi, na miya ainihin da suke yi, da kuma kayan da ake sa wurin ainihin haɗa abinci. So abu na farko wanda zan iya tuna, wanda ina farko farko, ina rana ta ɗaya ne ko ta biyu da zuwa, muka je restaurant cin abinci da ainihin wani abokina da shi na can, inda ya rake ni ya ɗauko ni muka daga airport. So mun je wurin cin abinci, an zuba dama su shan suna tsari mai kyau na ko restaurant cin abinci. Za ka zo kawai ka nuna abin da kake so. Akwai wanda za su ba da haka kamar yadda muke a nan, irin takarda da sai ka yi selecting. Za ka kuma iya zuwa sai ka nuna abubuwan da kake so a sa. Kuma akwai serve yourself ma. Su kamar wannan wanda muka zo serve yourself ne, mutum zai ɗibi abin da yake so, abin da kake so sauranka sai based on abin da ka ɗiba. Bayan ka gama sai su zo sai su yi charging. So na zo gehe na ɗibi shinkafa, na ɗan ɗibi vegetables haka. So wurin ainihin nama da ainihin miya stew kenan, miya jan miya, akwai wata sai na ga ta yi ja sosai. Ainihin kaza an ta yi ja sosai, irin ja haka sosai mai ɗan duhu-duhu. Akwai kuma wadda irin ja normally ne haka na abin nan. Sai na ga wannan mai jan sai ce ina ga za ta fi. So sai na ɗauka ko na zuba wannan miyar da kaza. So ko na zo wurin ci, a shi abokin na bai lura ko kuma tunda shi yana shi ya saba, sun saba da irin kalar abincinsu. So ko na zo ci sai na ji zaƙi. Ita za ka ga an yi miya ta dage-dage ta da kaya da tomato, amma sun sa mata suga da sauran flavor, kuma a sa mata suga. So ita suke ce ma ayam manis kenan, ko irin kaza mai zaƙi kenan. Su suna da wannan. Su sai na ji a ƙarshe da ma iya cin abincin ba gaskiya da yanda na su ina ga ƙarshe dai canza shi ma na yi. Su amma su da yake su sun saba suna cin yau da gobe, za ka ga mutum har ɗan fara saba. Su suna da irin wannan kaloli na flavor daban-daban. Akwai ainihin za a ga miya wadda mai zaƙi, akwai kuma tamu irin spicy irin namu na nan local. Me ba bai exactly the same ba, but amma dai akwai similarity wanda gaskiya mutum zai iya ci kuma ya samu gamsuwa. So gaskiya alhamdulillah, gehen abinci ban samu wata doguwar matsala ba. In dai ka kiyaye ka sa abin da zaka ci, so in ka zo restaurant zaka samu ainihin kala abincin da zaka iya ci in dai ka yi selecting da kyau.
Shirin Allah ɗaya gari bamban.
Shirin da ke zantawa akan rayuwar Hausawa a ƙasashen waje.
Dokta, bayananka sun nuna cewa cikin makaranta ka zauna. Amma ai ka samu dama ka dan fito irin ko ka yi aboki ko ka fito irin sayan wani abu a cikin gari.
Haka.
To ya kaga tsarin garin su, abinda muke ce ma town planning? Ya kaga tsarin garin? Irin ka san akwai garuruwan da za ka ga ma a shafukan sada zumunta za a nuna wuraren da ke da kyau, amma kuma daga baya kai idan tafiya ta kama ka za ka shiga lungunan da za ka ce wai ashe ma irin wa'innan ƙasashen irin mu ne, su ma ga suna da wasu wurare da ba sa son a gani. Ya kaga tsarin garin?
To alhamdulillah, eh gaskiya na zauna ba cikin ainihin, na zauna cikin makaranta ma na 'yan watanni ne kawai. Daga baya na dawo na ɗauki iyalina na je da su, na ɗauki iyalina sai na kama gida a wajen university kusa ga haraba ita jami'a. So ina da wannan experience sosai. So gaskiya magana tsari na ƙasa Malaysia, da wanda ya san Malaysia ya san ƙasa ce mai tsari, waɗanda mutane ne nutsatsu, waɗanda ba su garaji ga abubuwa.
Za ga mutane ne wanda ake cewa suna da patient, suna da haƙuri ga al'amuransu. Sannan kuma gaskiya kuma za ga sukan tsara shi daki-daki. Abin da mutum ma zai fahimta tun shiga shi ƙasa shine ma yanda tun daga wurin parking motoci, in ka duba ma'aikatunsu haka, kowace ma'aikata ka bi, za ga yadda ma ake organizing tsarin parking na motoci. Kai ka ce ila wurin sayar da motoci ne. Dan ni da farko sai in ɗauka haka. Gaskiya za a ga sun tsara motocinsu yanda ya kamata, ba irin kaga wata ta juya gabas, wata ta juya yamma, ko wani ya kara wani komi. A'a, suna da tsari mai kyau na wannan ɓangare. Tsari na gine-gine ma haka, suna da ingantaccen tsari na unguwanni, suna da irin manyan tituna haka wanda za ka ga lokaci guda mota uku huɗu tana iya jerawa ta wuce lane guda kawai. Su sannan kuma suna da irin flyovers da irin tunnel tunnel na cikin ƙasa ɗin nan. Banda flyover za ka ga akwai kuma wasu tunnel wanda sun shiga cikin ƙasa wanda zai ba da dama motoci su yi zirga-zirga ba tare da matsala ba. Sannan suna da yake ƙasa ce wadda gaskiya akwai ruwa sosai, Malaysia, Thailand, da yake suna border. Kowa san Thailand duk garin ruwan su, har gaskiya da wannan ɓangare, especially nan Penang ma inda na zauna, gari ne wanda ana ruwa, kusan ana musu ruwa wata 8 ko 9 ga shekara. Bari na ruwa su za ka ga garin ko ina green ne, ko ina green, itatuwa da fulawoyi ko ina, saboda Allah ya hore musu wannan arziki na ruwan sama, su kuma sai amfani da shi yadda ya kamata, sun kula da ƙasarsu yadda ya kamata. Su gaskiya suna da tsari mai kyau wanda kuma ya burge ni, wanda kuma wannan tsarin ya taimaka za ka ga garin is very clean. Tun daga ma clarity na iska, amma ka ga gari ƙarau-ƙarau haka, za ka ga ba za ka kura tana yawo ba kamar yadda za ka gani a cikin garuruwan mu nan. Za ka ga gari ƙarau-ƙarau saboda ba ƙura. Na ɗaya dai saboda irin ruwan sama da suke samu akai-akai, su babu irin ƙuran na haka. Sannan na biyu kuma, ba za ka ga ma ƙasa ba in ba ka je inda za ka ganta ba. Kusan ko ina interlock ne da kwalta. Sai ka je can ciki-ciki ƙila haka wani wuri za ka ga. Amma dai unguwanni da manya-manyan hanyoyi ba za ka ƙasa ba. Sannan kuma suna tsari ingantacce na maintenance ɗin, especially cleaning, waste management kenan. Su za ka ga kowane gida ko kowace ma'aikata akwai wannan bokitan da ake ajiyewa, kuma kullum mota tana zuwa ta kwashe dattin da a ciki. Su gaskiya tsarin nan ya bani sha'awa sosai.
Ɗazu ga bayananka ka yi maganar cewa da yake ba a yawan ɗauke musu wuta, suna aiki da na'urori sosai masu ƙwaƙwalwa, wanda hakan ya nuna kenan kaga dole sai an samu sadarwa wadda ake ce ma intanet ta yanar gizo.
Ƙwarai.
To ya karatun ka ya kasance, ko kuna amfani da wannan yanar gizo, in wani irin amfani ta ma, musamman idan kana buƙatar kai magana da yan uwa da abokan arziki da sauransu, wato abin da ya shafi intanet, kamar kana son kai hulɗa da mutanen gida haka?
Haka. So gaskiya Malaysia kan magana a ce a ɗauke wuta bata ma taso ba. Ban taɓa sanin wai kawai a ce unguwa yau an ɗauke wuta ga unguwa, ban taɓa zama na shekara 3 da rabi. Na dai san akwai lokacin haka da dan daga baya da na je na zauna da iyali na waje, na yi booking gida na cikin jami'a. So daga baya kuma na samu sai muka dawo da iyali muka zauna jami'a. So abin ɗan zan iya tuna ɗauke wuta shine wata na ɗan taɓa bamu, shi ma sai da sun ka bamu notice, aka bamu letter musamman cewa za a ɗauke wuta daga lokaci kaza zuwa lokaci, wasu awoyi haka cikin rana, saboda wani gyara da za su yi wanda ya shafi wannan ɓangare na layin da ke kawo mana wuta. Amma dai kawai a ɗauke wuta, ko kana lecture ko kana mi, ka ga ɗauke wuta, wannan babu. Game da gehe na intanet, a gaskiya suna aiki, suna ma'amala da harkar intanet ƙwarai. Kusan ayyukansu da dama sun ma rataya ne kan harkar network intanet kenan.
Masu sauraron mu, a wannan gabar za mu dakata a cikin shirin namu na Allah Ɗaya Gari Bamban, shirin da ke zantawa a kan rayuwar Hausawa a ƙasashen waje. Da fatar kun ji daɗin yanda tattaunawar tamu ta kasance. Idan haka ne, ku tarbe mu wani sati a daidai wannan lokacin domin jin mu da wani sabon shirin Allah Ɗaya Gari Bamban. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da ta ba da damar a kawo muku wannan shirin, Domin a ilmantar da ku game da yadda rayuwar Hausawa take a ƙasashen waje, da shi kanshi baƙon namu wanda muka kasance, wato Dr. Nafi'u Aminu. Sunana Umar Ahmad Baffa.